Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata da Allah. A yau ne muka samu labarin cewa Sheikh Idris Dutsen Tanshi an ƙara shigar da shi cikin wannan babbar kotu ta Najeriya baki ɗaya. A yau ne ranar Talata ƙarfe 8:30 na safe aka yanke mai hukunci na ɗaurin rai da rai na wannan saɓanin haɗa hadisi da ya yi da Kur'ani, ya fito ya ƙaryata wannan maganganu da aka yi a ciki. Amma ka cikakken bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Muna fatan ka in har wannan lokacin ka saba shigowa cikin wannan sabuwar tasha mai albarka, to daure ka danna mana subscribing, sannan kuma sai ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa, domin a shi ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To ga wannan bidiyon da Sheikh Ibrahim Ɗan Dogari ya fito ya yi maganganu game da Sheikh Idris Dutsen Tanshi, ya ƙara da cewa wannan malami shiɗanu sun rinjaye sa, tunda har ya fito yana ƙaryata Ƙur'ani da hadisi yake cewa ƙarya ne. To tabbas duniya ta kusan zuwa ƙarshe. To ga wa'azin Malam Idris Shehu Gaya shi ma da ya ƙara da cewa ƙwarai kuwa shaiɗanu sun ƙara jan wannan babban malami mai suna Sheikh Idris Dutsen Tanshi cikin wani hali wanda ba shi da daɗi. To mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Za ka ji maganganun da Sheikh Idris Daurawa ya fito ya yi maganganu game da wannan malami Sheikh Idris Dutsen Tanshi. To ga ke bidiyon nan ke zuwa maka.
Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana ka danna sanarwa.
Sheikh Ibrahim ya fito ya ƙara da cewa Malam Idris Dutsen Tanshi wannan maganganu da ya fito ya gaya har aka yanke mai kisan kisa a wannan babbar kotu ta Najeriya baki ɗaya. To da ta yi haƙuri, ta yi gaggawar haƙuri ta janye wannan kalamai na ɗaurin kisa na rai da rai da aka mai. Ke wannan bidiyon ya ƙara da cewa kuskure ne kuma aikin shaiɗan ne, wannan malami bai ci a ce zai wannan maganar ba. Ya ƙara da cewa Sheikh Idris Dutsen Tanshi sama da shekara 150 sun.